نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci namu mai albarka, Markaz Darul Hadith, a cikin wannan gari na Mubi, cikin jihar Adamawa a ƙasar mu Najeriya. A irin wannan lokaci saboda ci gaba da karatun wannan littafi na Mukhtasar al-Akhdari Bidala'il, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu mai albarka a irin wannan rana. Yau insha Allah ta'ala zai kasance shi ne karatunmu na goma sha Na 20, ikon Allah.
20.
Darasi na 20 daga cikin wannan littafi mai albarka. Bayan haka kuma muna kwanar wata 1 ga wata ko 1 ga watan Jumada al-Thaniya ko Jumada al-Akhira, hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 25 ga watan masu karɓar salari, hijirar miladiyar Annabi Isa shekara 2022. A mako da ya gabata, idan ba a mance ba, mun kwana a ƙarshen bayani ko kusa da ƙarshen fasali da ke bayani akan abin da ya shafi haida. Haida matsala ce wadda ya shafi matsala ta mata, abin da ake ce ahkamud dima, daga ɓangaren abin da ya shafi fiqhul ibadat da muke tattaunawa. Akwai abin da ya shafi ahkamud dima. To mako da ya gabata muka shiga mun yi bayanai dangane da abin da shi jinin haila ya kunsa da kuma irin yadda za a gane ya jini yake, ya jini yake zuwa wa mata. Mata sun rabu kashi nawa ne binisbati ila dam. Sa'annar muka yi magana daga ƙarshe-ƙarshe alamatu tuhur, alamar in mace ta samu sarki. Daga cikin matsala da muka tattauna, mun yi magana dangane da alfarq baina damul haid wa damul nifas, wato damul haid afwan wa damul istihada, bambanci tsakanin jinin haila wa kism. Ɗayar ɓangaren kuwa mukhtalaf fihi, malamai sun kara wa juna fahimta a kai. Ɓangare da malamai suka yi ittifaki a kai ababe ne guda tara. Jama'a mun gane? To ku bi ni sannu a hankali sai mu irgo waɗannan ababe guda tara.
Abunda yake haramta mace mai haila ta aikata, wadda malamai suka haɗu, duk malamai sun yi ittifaki a kai, to ababe ne guda tara. Na farko, wujubu salati, sallah ta wajibi, sallah, wajibcin sallah. Mace ba za ta yi sallah ba, sallanta kwata-kwata sallah bai wajaba a kanta ba. Ina fatar mun gane. Haila ya hana ta wato sallah ya zame wajibi a kanta a lokaci da take cikin haila. Allah ya sa kun fahimta. Ma'ana sallah ba wajibi ba ne a kanta lokacin da jini ya zo mata. Sai na biyu, wannan binisbati ila Allah ko Allah ya ɗauke mata wajibcin sallah saboda me? Saboda haila. To abu na biyu, idan ta yi sallah ɗin, sihhatu fi'liha, ingancin sallah ɗin, sallar ba ta inganta. Duk malaman duniya sun haɗu cewa in mace mai haila ta yi sallah, babu sallah. Sai na uku, sihhatu fi'li sawm, azuminta bai inganta ba. Idan mace tana cikin jini, sai kawai tana cikin azumi sai jini ya zo mata, to azuminta ya ɓaci, ko da minti 1 ya rage rana ya faɗi, azuminta bai inganta ba. Jama'a mun gane wannan? Mun samu uku, haka ne? To sai na huɗu, masul mushafi, bai halatta ba ta ɗauki Alƙur'ani mai girma. Baya halatta kwata-kwata ta ɗauki Alƙur'ani mai girma. To sai na biyar, at-talaq, bai halatta ba a sake ta tana cikin jini. Baya halatta kai miji ta ɓata maka rai, ko da tugeran za ta yi, to ba za ka sake ta ba tana cikin jini. To Allah ya ce talliquhunna li'iddatihinna, ku sake su lokacin da za su iya irga iddansu. Kaga tana jini ba za ta irga ba. Mun gane wannan? Sai ibtida'ul idda, fara iddanta sai da jini idan mace ce mai jini. Jama'a mun gane? Idan mace ce mai jini, sai lokacin da jininta ya zo, to daga lokacin za ta fara irga iddanta. Inda yanzu mace ce wadda tana jini, sai aka samu wani abu ya zo ya bijiro mata wanda ya sa jinin sai ya katse, to ko da za ta yi shekara ɗaya jinin nan bai zo ba, sai ta jira wannan abun ya kushe, sannan sai ta irga iddanta da jini. Wannan magana bai fito ba ko? Kaddara yanzu mace ce wadda aka sake ta bayan ta haihu, da aka sake ta bayan ta haihu, amma kan ta haihu tana jini. A kusan tunda tana da ta yi ciki tana jini ko? Bayan ta haihu sai mijinta ya sake ta. To ita kuwa mace ce wanda idan tana shayarwa ba ta ganin jini. To daga lokacin nan da jinin nan bai zo ba saboda shayarwar nan, kaga saboda shay'un ma'lum ne. Ina fatan kun gane. Saboda wannan jinin da bai zo ba, za ta din ranar sai ta ranar da ta gama shayarwa. Idan ta gama shayar da wannan yaro ɗin, in jinin ta ya fara zuwa, to daga ranar da jini ya zo za ta fara irga iddanta. Kun gane? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasatu quru. Salasatu quru. Mun gane ko? To wannan matan sai jinin ya zo, Sannan sai ta irga jini ɗaya, ya sake ɗaukewa ya zo jini biyu, ya sake ɗaukewa ya zo jini uku, ta fita idda. Ina fatan mun gane. Kun fahimci wannan matsala ɗin da kyau? To kamar haka, mace ce sai ciwo ya same ta, wani ciwo kawai ya same ta, aka je aka gwada babu ciki, sai kuma gashi jininta bai zo ba, amma dama aslan mace ce wadda take yin jini. To sai ranar da aka samu magani jininta ya zo, sai ta fara ƙirga iddanta da jininta. Kun fahimci wannan matsala da kyau? To wannan shine abu na nawa kenan? Na shida ko? Sai alwaqu fil farj, takanta, kusantanta, miji ya sadu da ita ta al'aura yana haramun ne. Matukar tana jini, haramun ne miji ya sadu da ita. Dan Allah ta'ala ya ce fatazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata fil mahid, lokacin da suke cikin mahid. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna ko? To sai da abu na nawa? Abu na takwas shine raf'ul hadas, ɗauke kari. Babu ranar da ibada zai hau kanta sai ranar da wannan karin ya ɗauke. Ina fata mun gane. Daga kari ya ɗauke, wajibinta ne ta koma ibada kamar yadda shari'a ya tanada mata. Daga kuma wannan karin ya ɗauke, sai lokacin sallah ya yi, sai ta kita yi sallah, to tana da zunubi. Kun gane wannan? Amma lokacin da jini yake tare da ita, idan da komai son ta da ta yi sallah, baya halatta ta yi sallah da wannan jini. Abu na ƙarshe shine dukhulul masjid, shiga masallaci. Shiga masallaci baya halatta ta shiga masallaci matuƙar tana da haila, sai lokacin da ta yi tsarki sai ta shiga. Wannan mun sha tattauna wannan matsala ne. Wanda wannan shiga masallaci yana bayuwa na kace to ga bayanin dawafi da muka yi, ya bayanin itikafi, da bayanin dawafi da itikafi suna sai ka shiga masallaci duka, haka ne? To kaga an ce babu ma shiga masallacin gaba ɗaya. To wannan su ne abin da suke muttafaqun alaihi. Sai kuma guda bakwai da malamai suka kara wa juna fahimta a kai. Shi ma wannan abun ya rabu kashi biyu. Akwai wanda yake mashhur, akwai wanda yake ghairu mashhur a wajen malamai. Mashhur din, mashhurun fihi al-man'u, suka ce guda biyar ne. Na farko shine alwaqu ba'da duhur. Alwaqu ba'da duhur. Na farko daga ciki shine mace ta yi sarki ba ta yi wanka ba, yana halatta a kusance ta? Kun gane maganar nan? Idan jini ya ɗauke, ta yi sarki ake cewa, haka ne? In ta yi wanka ana cewa ta yi ne, ta yi tsarki shi ma. To idan jini ya ɗauke ba ta yi wanka ba, jini ya bar zuwa mata, za a iya saduwa da ita ko ba za a iya ba? Malamai a nan sun kara wa juna ilimi. Ina nufin malaman malikiya, ina fatar mun gane. Wasu malamai suna ganin cewa idan mutum ya sadu da ita babu, ya yi makaruhi ne kawai. Da ko san makaruhi a wajen malaman fiqh a ko? To wasu sun fassara da cewa wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, ma'ana hatta yaghtasilna, har sai sun yi wanka. Mun gane ko? To wasu suka ce idan ta yi sarki da taimama ya wadatar. Idan misali ba a samu ruwa ba sai mijinta kuma ya takuru, sai ta yi sarki da sai ta yi taimama, Zai iya saduwa da ita ko ba zai iya ba? Wannan yana daga cikin mukhtalaf fihi. Sai kuma abu na biyu, mutum ya sadu ya kusanci, ya yi wasa da iyali din dunal iza, amma da tufafi a jikinsa, tana cikin halin jini. Wannan shi ma malamai sun yi saɓani a kai, sun kara wa juna fahimta. Wannan shi ne abu na biyu. Abu na uku shi ne wujubu sau. Shin azumi yana wajaba a kanta? Jini ya ɗauke amma ba ta yi wanka ba, jini azumi ya wajaba a kanta? Wasu ka ce bai wajaba ba har sai ta yi wanka, amma magana mafi inganci ba ya wajaba, dama an ce mukhtalaf ne fi. Sai raf'ul hadas bi janabatiha. Abu na biyar shine wato mace ce mai haila, mace ce mai jinin, mai janaba, jinin haila sai ya same ta. To idan ta yi wanka guda ɗaya ɗauke mata waɗannan wankan ko bai ɗauke ba? Wannan mukhtalaf ne fi, ina fata kun gane ko. Wannan matsala ma ina ji mun tattauna ta nan. Abu ne wanda muka ce idan aka samu ga wanka ƙarami, ga wanka da yake babba, to duk lokacin da aka yi babba ya ɗauke da ƙarami. Wannan ka'ida ce, ina ji tun a farkon littafin mun yi ishara. Kamar ga wankan juma'a, ga wankan janaba, daga kayi na janabar ya ɗauke na juma'a. Sai dai watakila idan ba a lokacin juma'a ba ne. Mun gane ko? Amma idan wankan ranar juma'a ne sai janaba ta same ka, to sai ka haɗa wannan niyya ɗin kai wankan janaba, to ya ɗauki har da na juma'a ne. Mun gane wannan? To waɗannan su ne ababe guda biyar da malamai suka wannan. To sai kuma guda biyu daga cikin kira'atul Qur'an, karatun Alqur'ani. Kira'atul Qur'an shine akwai halarci ta yi karatun Alqur'ani, ba ta yi wa ma'ana bil ghusl, ta yi wanka, tana jini amma sai ta je ta yi wanka, sai ta zo ta yi karatun Alqur'ani, ko ba zai yi ba? Malamai suka ce wannan ma mukhtalaf fihi, an yi saɓani akan wannan mas'ala ɗin. Sa'annan sai kuma abu na bakwai wanda shine na ƙarshe, ruwa ne da ya rage, mijinta sai wanka da ruwan. To shin yana halatta ita ta yi wanka da wannan ruwan na janaba? Ma'ana zai cire mata wannan janaba ɗin, ko kuma ita ta yi wanka na janaba da ruwa ragowa fadlul ma, to sai ya yi wanka da shi, shin yana soke masa janaba? Malaman malikiya sun tattauna ka wannan matsalar, sun yi saɓani ƙwarai. Mun gane ko? To amma hadisin Maimuna ai ya fayyace mana, ko hadisin da yake cikin Sunan Tirmizi, wanda ta ce inni kuntu junuban, annabi ya ce innal ma'a la yujni, ruwa baya ɗaukan, baya zamantowa janaba. To kun gane waɗannan matsaloli? To wannan matsala ɗin fa'ida ce kawai akan wancan babi da muka karanta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ga mun katar, ya dace da mu da abin da muke karantawa, ya ba mu iko yin aiki da shi daidai. Darasinmu na 20, faslun fin nifas. Fasalin nan zai karantar da mu annifas. Annifas shine jinin haihuwa. Wanifasu, mala ya ce jinin haihuwa kal haidi, kamar jinin haila yake, fi man'ihi, cikin Da ke hanawa, yadda muka irga waɗancan ababe 16 wadda jinin haila ke hanawa ko yake hukunci ke shiga kansu, malamai suka ce haka ma jinin haihuwa. Jinin haihuwa shine jinin biki. Ababe da jinin haila ke hanawa, to jinin haihuwa shi ma na hana wannan ababe, kamar sallah, kamar azumi, kamar ɗaukan Alkur'ani, har ma saki ɗin malamai suka ce. Ina fatan mun gane. Duk da a cikin al-Istizkar na Ibnu Abdulbar ya ce waɗannan wurare guda biyu yana halatta a saki mace a lokacin da take cikin jinin biki da kuma jinin istihaba, ya halatta a sake ta. Ina fata mun gane ko? Wa aksaruhu, mafiya yawan kwanaki da jinin biki yake yi, sittuna yauman, kwana 60. Ina yin kwana 60, 60 days, kwana 60. Ina fata mun gane. Amma ai wanda muka fi sani a al'adance kwana nawa ne? Kwana nawa? Na? 40. Ba matan mu suna cewa ta fita 40 ba? Yawa. Da wuya ba ka samu mace ta kai kwana 60 ɗin nan, sai dai tana da ciwo. Mun gane ko? To malaman nan sun faɗa ne ihtiyatan, wato ko da misali an samu matsala ba zai ne wuce kwana 50, kwana 60 ba. Idan ya wuce kwana 60, to ya zama jinin cuta. Mun gane ko? Fa idan qata'a damu, idan jini ya yanke, qablaha, kafin ta, kafin ita waye, kafin kwanaki 60. Kun shiga itikafi ne? Mai halasci haka? Akwai halascin cin abinci a masallaci? Ko kuna yi abin da ba sani ba? Ina fata mun gane ko? A idan misali jini ya yanke kabla ha, kafin ita wannan kwanaki 60 din, walau fi yawmil wiladati, ko da a ranar da mace ta haihu ne, ko da a ranar da ta haihu, ma'ana yau ta haihu, yau jini ya ɗauke, ta yi haihu da safe, jini kafin yamma ya ɗauke, ana samu ko? Ko kuma yau ta haihu, gobe jinin ya ɗauke, kaga jinin kwana ɗaya kawai ya yi. Igtasalat, sai ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah. Fa iza awada haddam, amma idan jinin ya dawo mata, awada ma'ana bayan ya tafi ya sake dawo. Mun gane wannan? Bayan jinin ya tafi sai ya sake dawowa, kaga ada ya udu kenan. Mun gane? Ya zo ya ɗauke. To idan jinin awada ya dawo mata, fa in kana bainahuma, idan ya kasance tsakanin zuwar jinin na haihuwa da kuma ɗaukewar jinin da sake dawowar jini na biyu. Kun gane magana? Jini ya zo sai ya ɗauke, to sai sake dawowa. Ina fatar mun gane. To tsakanin ɗaukewar farko da dawowar na biyu shine a wada haddam. Fa in kana bainahuma, idan aka samu a sakankaninsu 15 yawman, kwana 15. In an samu ya kai kwana 15, ina fatar mun gane. Fa aksar, ko fiye da kwana 15, Kwana 17, 19 ko 20. Kana thani, to wannan jini na biyu haidan haila ne. Kun gane magana? A ku gane ba. Kun gane matsalar nan? To mu sake kallon ta da kyau. Fa izan taqa addamu, idan jinin ya yanke kabla ha kafin kwana 60, walau fi yawmil wiladati, ko da a ranar da ta haihu ne, idh tasalat za ta yi wanka, wa sallat za ta yi sallah, za ta yi sungullat. Kun gane ko? Sai dai an ce makaruhi ne mijinta ya zo mata, saboda mahaifanta buɗe yake, idan ya zo mata zai kawo mata datti a cikin mahaifa. Shi yasa mai littafin me Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani a cikin littafin Risala ya ce sai dai an karhanta mijinta ya je mata, ai ba domin makaruhi na haramun na musulunci, a'a, saboda kar ya kai datti zuwa mahaifanta. Ina fata mun gane, lokacin mahaifanta a buɗe yake. Kun lura da wannan? To wannan maganar mun ajiye ta a nan. Fa iza awada haddamu, idan jini awada, awada fi'lul mutawa'a ne, yana daga cikin af'alul mutawa'a, ma'ana abun da yayi so biyu, ya jinin ya zo ya ɗauke, to sai kuma ya sake zuwa a karo da biyu, kaga awada. Ina fata mun gane. Kun gane magana? A ba ku gane ba yanzu. Mace ce ta haihu, mukaddara ranar 20 ga wata, ta yi ranar 20 ga wannan wata ɗin ta haihu, yau muna 20 da nawa? 25, sai jini ya ɗauke yau. Kwana nawa ta yi? Kwana 5. Sai ranar 15 ga watan ɗaya sai ta sake ganin jini. Kwana nawa ta yi? Na? Kwana 20 ta yi. Tazara da aka samu tsakanin ɗaukewar wannan da zuwar wancan jinin kwana nawa? Kwana 20. In ka ɗauki ga biyar yanzu ga 15 can, ya zama kwana nawa? Kwana 15. Shi ne fa'aksa ko fiye da kwana. Idan ya kasance tsakanin ɗaukewar wannan da zuwar wancan baina kuma 15 yauman, ya kai kwana 15, fa'aksara ko fiye da kwana 15. Kana sani, to jinin nan na biyu da ya dawo, wanne ne na biyu? Wanda ya zo bayan kwana 20. Kun gane magana? Kana sani, wancan jinin na biyu haidan, sunan shi haila ba nifasan ba. Yanzu kun gane ko? Shi haila ne ba jinin haihuwa ba. Kenan kaga ba za ka ƙirga wannan cikin kwanakin jinin da ta yi na biki ba. Sai a ce wancan hailanta ne, sai a irga ya zo ɗaya, biyu, uku, kawai sai a yi mai irgen jinin haila. Hukuncin wannan na biyu ba daidai yake da hukuncin wancan ba. Inda bai kai kwana 15 ba, akalla kasa da kwana 10 ne, kamar kwana 8 ko kwana 9. Mun gane ko? Sai jini na biyun sai ya dawo. To za a hukunta masa jinin me? Jinin biki. Mun gane ko? To sai a irga, tunda ya ɗauke, tazara da aka samu kwana 8 ne kawai a tsakani, to sai a zabtare wannan kwanaki 8 ɗin na sarki da ta samu. Sai jinin ya zo, to sai ya kara kwana 1, 2, 3, 4, 5, 6 har 10, kuma ta yi kwana 5 tukunna kafin jinin ya ɗauke, ya zo, kafin jinin ya ɗauke kai. Ina fata mun gane. To.
Sai mu ce ta yi jinin istihada, jinin nifas ɗinta kwana nawa? Kwana nawa? Mu duba. Ta haihu, ta yi kwana 5 da jini, sai jinin ya ɗauke, sai da ya kwana 8, sai jini ya sake dawowa, sai ta ƙara kwana 10. Kwananta nawa na jini? Kwana 15 za a ce. Ba za ka irga kwana 8 ɗin a cikin kwanakin jini ba, don ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi dukan wani ibada. Kun lura? To sai a irga ga 10 ga 5, sai a ce kwana 15. Ina fatar mun gane. To in jinin ya ɗauke shikenan. Idan kuma ya karu akan wannan kwana 10, ya kara kamar kwana 15 ko kwana 16 ko kwana 17 akan wannan, duk dai matuƙar bai wuce kwana 60 da muka faɗa ba, to kana min tamamin nifas, yana daga cikin cikar jinin haihuwa. Allah sa mun gane. To me bambanci tsakanin wannan da kuma wanda malam ya ce kana sani haiban, na biyun haila ne? Idan haila ne, haila mun riga da mun faɗa duk yawan kwanakin haila ba zai wuce kwana 15 ba. To idan aka samu interval tsakanin zuwa mu'awada ɗin, zuwa na farko da ɗaukewansa zuwa dawowar na biyu, aka samu tazarar kwana 15. Kun gane maganar nan? To idan jini ya sake zuwa, ba za ka yi fa tunanin kwana 60 za ka cika mai ba. Kwana nawa za ka yi? Kwana 15 duk yawansa. Kun gane matsalar ko? An gane da kyau? Wai don ku ba mata ba ne nake gani. Da wallahi da mata ne ina faɗa suna ce na'am kawai za mu wuce wajen. Ina ga ina ta maimaitawa, wani ma abun baya kamawa. To Allah ya sa mu dace. Wa illa, idan bai kai kwana 15 ba, tazarar ɗaukewa da dawowa, dumma sai a haɗa ilal awwal zuwa ga na farko, sai a haɗa shi zuwa ga jini na farko. Wa kana, sai ya kasance min tamamin nifasi, daga cikar jinin haihuwa ne. Mun gane ko? To sai ya zamanto cikiton jinin haihuwa ne. Ina ga wannan shine mas'ala da suke da bambanci da mas'alar haila. Yanzu kun gane wannan ko? To a nan wajen ƙarin kwanaki 15, malamai na Malikiya sun ƙara wa juna fahimta. Wasu suka ce kwana 15 shine kari da za a sa tsakanin zuwan jini, ɗaukewar jinin farko da zuwa jini na biyu. Wasu malamai suka ce kwana 10. Ina ji wannan ko cikin Risala, kamar haka nan Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya ambata. In kuka dubi Fi Dalalin Mubin, a shi ma za ku ga wannan magana. To waɗannan su ne matsaloli da suka sauƙaƙu gare mu insha Allah ta'ala. Sai ya rage fa'ida guda ɗaya. Ita mace wanda jinin haila ko jinin nifas ya zo mata, me ya kamata ta yi a lokacin da ta ga sarkinta ya zo? Ma'ana a lokacin da ta samu sarkinta. A lokacin da, barakallahu fikum, a lokacin da mace ta samu tsarki, to yana daga cikin abun da ya kamata mace ta kiyaye shine tana iya yin amfani da waɗannan sinadaran da za mu ambata yanzu. Abu na farko, za ta iya samun turare da ake ce da shi misku ɗahara. Misku ɗahara, turaren miski. To sai ta yi amfani da shi immediately lokacin da ta ga jufuf, to Sai ta samu kursu, ta samu auduga, cotton, sterile cotton wool, ta same shi mai tsafta, sai ta gutsuro, ta soma wannan, sai ta dunkule shi, sai ta yi inserting ɗin shi a jikinta, ta sa a jikinta. Idan ta sa a jikinta, sai ya yi kamar minti 10 zuwa 15, sai ta cire shi. Ina fatar mun gane. Sai ta sake kuma soma wani, sai ta sake sakawa, ta sake soma wani, ta sake sakawa, ta yi shi sau uku alal akalli. Me fa'idansa? Fa'idarsa na farko, ita mace a lokacin da jini ya zo mata, idan ya zo ɗaukewa, an faɗa mana akwai jufuf. Jufuf ɗin nan, kofan al'auranta zai bushe. Ina fatar mun gane. To shi ko wancan miski mai ne. Ina fatar mun gane. Kaga kuwa wannan gaba ɗin, ku yi haƙuri ba, wannan gaba ɗin ana buƙatar ya zamanto guri ne mai laushi. Ina fatar mun gane. To wannan mai da za ta sa ɗin zai lausasa wannan wajen. Abu na biyu, wannan ta iya yiwa lokacin da wannan jinin yake zuwa mata, ta yi ta amfani da ruwa na sanyi da makamantansu. To ta iya yiwa fatar wannan kofan al'auran nata sanyi ya duke shi. Idan sanyi ya ji wa fata, yana mutuwa, shi yake fasa fata. Ina fata mun gane. To kuwa duk lokaci da fata kaga yake fashewa, to receptors, me receptors ne? Kamar abu yanzu idan ka taba abu za ka ji abu aiko. To wannan yadda za ta yi sensing, idan misali mijinta ya taba ta a gurin, ba za ta ji wannan tabatan ba zai yi tasiri ba. Kun gane? Saboda wannan illa da jinin ya zo mata da kuma illa da sanyi ya yi mata. To wannan shi miski yana da al'ada na harara, zafi. Idan ta sa, to zai ɗumata. Ina fata kun gane. Zai ɗumata, wanda kuma dama ana son ita mace kullum ta zamanto tana da ɗumi. Ina fata kun gane ko? Abu na uku, ita mace akwai wani certain age da idan ta kai, daga ta wuce shekaru da take iya ganin jininta, to za ta fara zubar da wani ruwa a jikinta. Wannan ruwar kuma yana da wari, ruwan yana da wari. Mun gane wannan? Ruwan nan yana da wari. To wannan warin shi yake kawo musu warin kashi. Za ka iya jin mace in ta shigo ɗakin ka kawai sai ka ji ɗakin ya mutu. To wannan mai da take sakawa turare ne, zai bi har cikin ɓargon jikinta. Duk lokaci da za ta yi gumi, to wannan turaren zai biyo gumin jikinta, sai ka ji madadin ta fito da ta zama tana ana samun bad odor, ana samun wani menene, ɗanɗano mai wari a jikinta, to zai zama ɗanɗanon babu wari. Ina fatan mun gane. Abu na biyar, idan tana fama da ciwo da ya shafi kamar irin toilet infection ko makamancin haka, to shi wannan magani din kamar anti infection ne, zai iya wato kashe wannan ciwo ne. Ina fatan mun gane ko? To waɗannan su ne takaitattu daga cikin abin da za mu faɗe shi. Amma aslan dalili wajen yin amfani da shi wannan miski ɗin, hadisin yana cikin Muwaɗɗa na Imam Malik. Yana cikin Muwaɗɗa na Imam Malik, hadisin kuma yana cikin Muslim in ban manta ba. Hadisin Asma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita Ta ringa yin amfani da shi a miski idan ta yi tsarki. To Allah ta'ala ya samu dace. Likitocin yanzu sun yi magana za a iya yin amfani da jibi da kuka sani na kurji ɗin nan. Idan mace tana samun wani ruwa yana yawan fitowa daga jikinta, ko tana samun jikinta yana wari, ina fata mun gane, to in tana yin inciting na wannan jibi din, ta yi shi da safe, ta yi shi da yamma, ta yi shi da safe, ta yi shi da yamma, ta ɗauki kamar tsawon sati ɗaya tana yin amfani da shi, to zai kashe mata wannan turatu da yake damunta. Ina fatar mun gane wannan. Ni wannan sai da ma lokaci da na je practical da yake ba ɓangare na ba ne, sai da na samu wani gani wadda likita ne wanda ya san matsalolin iyaye mata. Na yi mai wannan tambayar, kuma babban likita ne, ya ce mini tabbas yana daga cikin binciken da shi ma yanzu yake yi, kuma ya tabbatar da wannan abu ne wanda yake tabbatacce. To, minti 5. To, wannan shi ne matsala da ina ganin za mu tattauna a kai wadda muka kawo ɗoriya a kai. Ina so mu shiga bayani akan sallah, kuma ga shi media yana nuna min lokaci ya yi. Ban sani ba za mu yi amfani da lokacin tambayoyi sai mu ko kuma mu dakatar da karatun haka kawai, mako mai zuwa sai mu tashi akan abin da ya shafi sallah, karatu zai fi sani insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.